Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta fifita buƙatun 'yan Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa da su akan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata. Gwamnatin tarayya tun da farko ta gabatar da naira 60,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashin, inda 'yan ƙwadagon suka yi watsi da batun tare da neman a ba su naira 494,000. Ministar ƙwadagon Najeriya ita ce ta buƙaci hakan a wata takarda da ma'aikatar ta fitar. A ran Talata ne dai ƙungiyoyin biyu NLC da TUC suka yi wani zama da gwamnatin tarayya, inda a nan ne gwamnatin ta yi tayin. Da farko dai sai da gwamnatin tarayya ta fara ƙara naira 3,000 akan tayin naira 47,000 da ta yi a baya. Su ma ƙungiyoyin ƙwadagon sun rage naira 3,000 daga naira 497,000 da suke nema a matsayin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a sassan Najeriya.